Babu masu ƙoƙarin kare darajar manzon Allah kamar ahlus sunna. Shi yasa abin mamaki ne kaga ana kaiwa da kawowa. Ko wannan qadiyya ta Malam Lawal Abubakar Triumph a Kano ya ishe mu aya. Ahlus sunna ai gaba ɗaya su ne waɗanda suka fito don ba da kariya da irin waɗansu abubuwa da aka riƙa kawowa ana jingina shi da manzon Allah, alhalin ƙarya ne. Dole sai an dubi Alƙur'ani mai yace. Allah ya fi mu son manzon Allah, wani irin girmamawa ya mishi? Sabon manzon Allah sun fi mu son manzon Allah, wani irin girmamawa suka yi? Wai ba aiki da ka ba ne kawai don kana son annabi ka ƙirƙiro waƙa. Akwai sahabban da suka iya waƙe na kare manzon Allah tun a zamaninsa, kuma sun yi. Akwai waɗanda suka ɗaukaka darajar manzon Allah fiye da haka, annabi ce a'a, kun wuce gona da iri. Saboda haka ahlus sunna su ne masu ƙoƙarin ba da wannan kariya. Abinda Malam Lawan ke ƙoƙarin yi da duniya ko aka kasa fahimta shine waɗansu karamomi da waɗansu 'yan bidi'a ke ƙoƙarin su kai karaman da girmamawa ga shehinansu, amma sai a jingina ga annabi tukunna, domin ta nan ne za a raba har a kai ga girmama wannan shehi. Don haka abin da ke karantawa shine ku gane sabon manzon Allah ba haka suka girmama annabi ba, Allah ba haka ya girmama manzon Allah ba. Mu ma masu son annabi, soyayya da girmamawa ba da ka ake yi ba, ana yi ne da bin Alkur'ani da sunna. Saboda haka a duba a gani. Don haka ina kira ga wannan kwamiti da aka saka don ta tantance, ta yi adalci. Wannan bawan Allah an kira shi, an zauna, a tambaye shi abubuwa da ya faɗa, ina asalinsu daga sunna, daga Alkur'ani da sunna. In an samu, to ai babu ja. Saboda haka abin bai yi kama da abin da ake so a kamanta da abin da ya gabata, wanda ke ƙoƙarin cin mutuncin manzon Allah, wanda ƙarshe dukkan ahlus sunna, dukkan maluma suka haɗu suka yarda cewa wancan da aka kama aka ɗaure, ai ga laifin da ya yi. Don haka yana kira ga gwamnatin jihar Kano da sauran gwamnatoci kar su sanya siyasa cikin abin da ya shafi Alkur'ani da sunnan manzon Allah. Idan ka ce za ka kama malamin sunna saboda aƙidar da yake karantarwa, to babu inda za ka ajiye sauran malaman, domin abin da yake kan shine duk ahlus sunna yake kai. In ko kace za ka ɗaure ahlus sunna, ai baka da gidan fursuna da za ka iya saka, ba a Kano ba, a Najeriya. Don haka kar ka ɓata wa kanka lokaci. Abinda Malam Lawan Triumph ke kai shine duk wani ahlus sunna yake kai akai. Saboda haka in ka ce za ka kama shi, to za ka kama duk ahlus sunna ka ɗaure. Saboda haka za ka wahal da kanka. Shi yasa babban kuskure ne mataimakin gwamnan jihar Kano ya yi wani jawabin da ya siyasantar da maganan kama Abdul Jabbar. Muna kira gare shi ya gyara wannan, domin kama Abdul Jabbar da 'yan Izala da 'yan ɗariƙa da sauran sufaye duk suka haɗu suka yi ittifaƙin cewa abin da ya yi ya saɓa wa Alƙur'ani, ya saɓa wa sunna, ya ci mutuncin manzo Allah. Ittifaƙan duk sun yadda. To idan ka zo ka ce wannan siyasa aka yi a baya, to mataimakin gwamna ka yi kuskure. Gwanda ka janye wannan magana don gyarawa. Allah ya bada ikon gyarawa. Allah madaukakin sarki ya ƙara haɗa kan ahlus sunna. Duk abin da zai taimaki zaman lafiyan ƙasar nan muna fatansa. Kuma Alƙur'ani ya warware mana matsala. Idan da ahlus sunna da waɗanda ba su ba suka yi saɓani, inda sun yarda da Qur'ani, sun yarda da sunna, sai Qur'ani ya ce farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu tawila. Wurin warware matsala, in an koma wa Alqur'ani, an koma wa sunna, sai a warware shi cikin lumana, ba tashin hankali. Allah ya ce, to a dubi Qur'ani. Ba a samu ba, hadisi a duba. Ya samu, to in haƙuri in karɓi hadisi, kai ma kai haƙuri ka karɓi hadisi, sai mu zauna lafiya.
Allahu Akbar. ‘Yan uwa, kada ku manta ku yi sharing video ɗin nan ga wasu domin su ma su ji su amfana. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook da YouTube mai suna AJY Media Da'awa. Na Facebook kuma sunana kamar yadda kuke gani akan screen naku. Insha Allah, domin samun sababbin videos da zarar mun ɗaura na malamai. Sai mun haɗu da ku a videos na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.